Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shi. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amidu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Mrs. Amidu babi na huɗu. Rike baki Baba Talatu ta yi tana mamakin Fari. Taɓa baki ta yi cikin masifa ta ce, "'Yar banza, ya mai shegen fitinar tsiya, daga zuwa ta damu kowa da surutun bala'i." Baba Talatu, ai ko naku mai sauƙi ne, saura kirista yanke min shan ruwa na a gidan nan. Zaro ido Baba Talatu ta yi cikin garaje ta ce, "Ke ‘yar nan garin kaka, dan na je gyara wa Jalal ɗakin shi." Ƙura mata ido Baba Talatu ta yi sannan ta ce, "Anya Hansatu kuma ba tayar baya ba ce?" Shiru Hansatu ta yi kafin Baba Talatu ta yi magana suka jiyo muryarta, "Ke tuleliya, ba na hanya, kin wani tokar ƙofa kamar giwa sai tarin tsokoki. Yawa mai abinci. Gulmata ta kawo miki ko?" "A'a, fara." Zaro ido ta yi ta kalli gefe da gefenta ta ga abubuwan abin da ya duba, aikuwa ta fasa ihu tana buga kafarta a ƙasa. Da sauri Alhaji Muhammadu ya shigo shi da Hajiya Adawiya suna tambayar su lafiya. Cak ta yi shiru kamar wani abu bai faru ba. Ta ce, "Ku taya ni duba kafaɗa na, akwai inda fuka-fuke yake, dan nima ina son gwada tashi sama ne." Ta ware idanu a kansu tana jarin me za su ce. Wa ya ce miki mutum yana da fuka-fukai? Juyawa ta yi irin ta fuskar nan ta kalli Babu Talata ta kwaɗa mata harara sannan ta ce, "Ba ga mai abinci ta kira ni da fara ba." Girgiza kai Alhaji Mahmud ya yi sannan ya bar kicin ɗin. Hajiya Adawiya ta kalli Baba Talata ta ce, "Sunanta Jalfari." Caɓa zancen ta yi da cewa, "A'a, jan fari dai ko." Dafa goshinta Hajiya Adawiya ta yi sannan ta ce, "To na ji Baba Talata, kin dai ji sunanta." Kafin ta rufe baki Fara ta fice daga kicin ɗin ta nufi inda ta ajiye tukunyar tuwonta. A tsakiyar santa tabal ɗin falon ta hau ta zauna tare da lanƙwasa kafarta tana cin abincin. "Fara, sauka ki ci abincin a ƙasa mana, ai nan an ijiye shi ne don kwalliyar falo." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi da kin san daɗin da nake ji na nan ɗin ne. Ina cin abinci sai kin jinjina mai, kin ma taɓa cin abincin a samar nan?" Girgiza kai ta yi ta ce, "To ai ni da ke ba ɗaya ba ne, ke ƙarama ce ni kuma babba ce, kin ga ina hawa fashewa zai yi. Ke ko babu abin da zai same ki." Ware idanu ta yi waje ta ce, "In ce ba a mutuwa dai." Ita ma ware mata idanu ta yi sannan ta ce, "Mutuwa kai, ai mutuwa ma ɗaya kika ji. Kana faɗuwa akai sai mutuwa, ko shurawa ba ka yi." Kafin ta idar da maganar ta nufa da ta yi masauki a ƙasa tana raba idanuwanta. "Hajiya Mami dai kamar yadda ƴan uwanki suke kira na." Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce, "Mami." Ƙura mata ido Hajiya Adawiya ta yi musamman yadda ta kira sunan Mamin. "Ina jin ki." "Tunda na sauka in ce bani mutuwa." Faru, kowane mutum da yake gani dole ya mutu, don ita muke jira ko da ciwo ko ba ciwo, idan ajali ya yi kira dole mu je. To ni dai lokaci na bai yi ba don sai na tsufa. To fara, ai babu wanda zai soke mata baki tsufa ba. Haka ta yi ta jefa wa Hajiya Adawiya tambaya, ita kuma tana gaya mata abin da ta sani. "Lamisa, ina kike? Kai jama'a, a haka kike tunanin wancan miskilin zai karɓi aurenki da shegen nawarki nan ki fito?" Sanye take da doguwar riga ruwan hanta sai farin gyalen da ta yana kanta. Ta yi kyau ba laifi, a hankali take takawa har inda mamarta take tana murmushi. "Ummi, ki yi haƙuri, mu je, kina ɓata mana lokaci." Fitowa ta yi suna jera tana tambayar uwar. "Ummi, ina za mu?" "Gidan Alhaji Mahmud. Kin san Ami Duddaula ya kusan dawowa. Kuma ina son na je na daina Hajiya Adawiya." Shiru ta yi sannan ta ce, "Ummi, dole ne sai da ni za mu je?" "Ke ba ni son rashin hankali, idan ba za ki ba koma sakarya kawai." Haka suka shiga motar tana sababi har suka kusan isowa gidan. Tunda suka iso ake shirya musu gaban su Lamisa sai sun kuyar da kai take, uwar kuwa ta zauna sai gyara ta take yi. "Ai Hajiya da ƙyar ta biyo ni, wai kunya take ji." "Ƙarya ne wannan mai idanun kamar ta budurwar kare, san ba ta kama da mai jin kunya yadda take kallon namar kazan gabanta." Dukkansu suka ɗago kai suna kallon Faɗi wacce ta jagalgala fuskar ta da Aishadu. "Fari, ba na hana ki shiga maganar manya ba?" Sun koyar da kai ta yi cikin karamar murya ta ce, "Ku yi haƙuri, ba ni kumawa, amma mami, alƙur'an ba ta yi kama da wanda take jin kunyar ki ba. Wai ma tukun su ɗin suwaye, ita ɗin wace ce take jin kunyar ki?" Jan hannunta Buhayya ta yi suka koma ɗakin su inda ta bar Amroziya tana fushi da farfasa mata eyeshadow ɗinta. Buhayya ta ce, "Ke ita ce za ta auri Yaya Amidu. Kut, wannan mai kama da muciya da zanin ce za ta yi aure."
In dai haka ne to lallai ni ma sai an ɗaura min aure. Ke lafiyar ki Fari, ina ke ina aure, idan mami ta ji za ta fasa miki baki. Murguɗa bakin ta yi sannan ta ce Allah da gaske nake sai an ɗaura aure da ni. Duk yadda Buhayya da Amroziya suka so hana ta fita haka ta fito ta tsaya musu tsegege ta ce mami ni ma aure za ku mun. Dafa goshi mami ta yi sannan ta daka mata tsawa. Fita ko na zane ki yar neman fitina kawai. A madadin ta shige cikin gida waje ta fita da gudu ta shige jikin fulawa tana kuka. Zama ta yi a gurin ta yi ta kuka. Bayan fitar ta Hajiya Adawiya ta kalli mahaifiyar Lamisa ta ce ku yi haƙuri daga ƙauye aka kawo mana ita. Ina ga zaki tuna da mahaifinta Abtisha. Haba ina ta kallon fuskar ta ashe yar mu ce kamar ta yi yawa. Allah sarki, Allah ya ji kan iyayenta, ai zaman ƙauye shi ya maida ita haka. I wallahi ga ta nan tun da ya zo sai hana mana gwari take. Haka suka yi ta hira har aka fara kiran sallah sannan suka tashi za su shiga ɗakin Hajiya Adawiya mahaifiyar Lamisa. Ita kuma Lamisa ta shige ɗakin Anta Amarya. Tun 4 da fara ta fita take kuka bata daina ba, ƙarshe fitowa ta yi daga cikin fulawa ta zauna inda Alhaji Muhammad yake fakin. Ta zauna tana kuka, motar shi na shigowa gidan kuka ta ƙara har ya iso ya yi fakin kuka take. Da sauri ya fito ya zo inda take ya ce fari na waye ya taɓa ki? Baffa na aure za a mun, wai na ce amin shine mami ta yi min faɗa. Dariya ta bashi, girgiza kai yayi sannan ya riko hannunta yana murmushi har suka isa bata daina kuka ba. Suna shiga falon da sallama ya nemi guri ya zauna. Anta Amarya ce ta fara fitowa, tana fitowa ta ga yadda fara take shashshekar kuka. Karɓar jakar shi ta yi tare da mishi barka da zuwa. Can sai ga mami ta fito, nan ta ga fara tana kuka, nan take tambayar ta lafiya don har ta manta abin da ya faru, sai da ya labarta mata abin da ya faru nan ta riƙa baki tana dariya sannan ta ce, to waye mijin da za a ɗaura miki aure da shi? Watsa hannunta ta yi sannan ta ce to ni ko ma waye ina ruwana, ni dai a aura min kowa ma. Dariya ta bashi sannan Alhaji Muhammad ya ce shikenan zan aurar da ke, haka yayi miki ko, amma kuma zaki yi karatu yadda zaki ji daɗin auren. Yo wani karatu, ai komai ma zan yi amma baffa na ina ce dai na kai auren. Eh har kin wuce ma. Tsalle ta buga ta ce yawwa dole na nunawa Aira ni ba sa'ar ta bace. Washe haƙori ta yi sannan ta ce baffa na in ce idan na yi auren a nan zan zauna, ai dole ma ki zauna a nan Alhaji Muhammad ya ce mata to baffa na waye mijin? Ta saka hannu a haɓarta. Ito, ni ma ban san shi ba sai Allah ya kawo miki. Shiru ta idan tunaninta duk ya kulle can ta ce to ita waccan doguwar waye za ta aura? Shiru yayi yana kallon mami, girgiza kai ta yi sannan ta ce mata ai ita matar yayan ku ce. Tura baki ta yi kamar za ta yi kuka ta ce to wallahi a nemo min mijina ko kuma na hana su auren. Zaro ido waje suka yi tare da jinjina taurin kayin fari da ƙyar suka lallaɓa ta ta bar falon. Bayan tafiyar Lamisa ta yi ta mita ita bata ga wani abin burgewa a jikin Lamisa ba. Haba ku ba ku ga yadda take ba, mutum sai ka ce sandar rake. Babu wanda ya kula ta, haka ta gama mitar ta har ta yi barci a gurin. Bayan sati 3 sai ga su Fahama da Fahamida sun zo hutu da yake suna karatunsu ne a Jigawa. A nan suka kasa haƙuri da fari, kullum sai sun make ta ita kuma ta lalata musu abinsu mai kyau. Idan suka yi magana Alhaji Muhammad ko Hajiya Adawiya su musu faɗa. Haka za su zauna da Jalal su yi ta mita suna zaginta. Idan ta zo wucewa suka ja mata tsaki ɗaga kafaɗa take ta ce oho dai Allah kaɗai ke ƙaunar kura. Haka za ku ganni ku bar ni sai ma na ya aure na bar ku da cizon yatsa. Tana gaya musu haka za ta wuce ta bar su da masifa. Yau tun safe ake gyaran gidan ana da farafe gashi sai sintiri ake, ko da ta samu ta yi sallah bata zauna a cikin gida ba, waje ta nufo tana tsaye a bakin gate. Sai kallon mutane take. Can ta juya ta ga Amroziya da Arif sun wuce da Jalal abin karyawa. Dan tana fitowa shi ma ya fito zai je aiki. Tana ganin sun koma ciki ta juya ta ga dandazon almajirai. Ko almajirai ku zo nan. Da sauri suka zo ta ce ku tsaya na kawo muku abinci, ai kuma rabonku ne ya tsago. I suka ce mata haka ta je har ƙofar Jalal ta ɗauko abincin ta juye masu tas sannan ta maida mishi kwanon ta rufe ta yi ci gaba da tsayuwarta. Daidai lokacin da ya dawo bai ce mata komai ba, sai ma binta da yayi da ido ta komar guda mishi baki. Kawai da kai yayi yana jin haushi a ran shi idan ya kama ta sai ya mata abin da ba za ta manta da shi ba. Wani mahaukaci ne ya zo wucewa sai cewa yake Yesu Yesu Yesu. Sai da ta shiga cikin gidan sannan ta je ƙofar Jalal ta ce kai dukun dukun angon tsaka, ni ce na juye wa almajirai abincinka. A fusace Ta fito ai kuwa ta arce waje da gudu, ya kuwa bita. Makalewa ta yi a bakin ƙofa, yana fitowa ta ce, "Yecu." Ai mahaukacin nan ya walwala dutsen da ke hannun shi sai goshin Jalal. Sannan ya kuma biyo su, ta shige gidan a guje ta rufe shi a wajen, mahaukacin ya rufe shi da mungun duka. Ita kuwa tana shiga ta manta da wani can a waje, hayaniyar jama'a ya fidda baba mai gadi ya ga irin ta'asar da aka yi wa Jalal, da ƙyar ya kinkime shi zuwa cikin gidan, daga nan aka wuce da shi asibitin Rimi. Sai wajen 5 aka dawo da shi, lokacin gidan cike yake da baƙi. Fara na can ɗakin su tana barci, dan tunda ta dawo cikin gida ta kama barci. Da kyar ta tashi ta yi sallah, tana idarwa ta koma. Hayaniyar mutanen gidan ya fidda ita, sanye take da riga da wando na barci sky blue, sai gashinta da suka yi tsage-tsage. Ko kallon su ba ta yi. Ta je ta ɗauko abincinta ta zauna a gaban su don bata fahimci su waye ba ne. Tana buɗe abincin ta ga kuskus. Kallon mami ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah bani cin tsakin nan. Ranar haike ni yayi, yau ma kuma na ci alƙur'an mutuwa zan yi. Ki je a baki tuwo." Miƙewa ta yi can suka ji ihunta tana buga kafa a ƙasa tana cewa, "Wallahi bani cin wannan tuwon baƙi da shi." Miƙewa ya zo inda take ƙura mata ido kafin ya wanke fuskar shi. Ya ce, "Ɗauka ki cinye ko na miki dukan da kika sa mahaukaci ya yi wa Jalal." Ɗago kai ta yi za ta masa gardama ya ce, "Na." Dan gwara abincin ta yi ta fita da gudu zuwa waje, ta yi ta kurma musu ihu. Taɓa baki anta amarya ta yi sannan ta ce, "Wallahi san yarinyar nan ba ta jin magana. Kuma ana magana Alhaji ya yi ta faɗa wai ba mu ganin maraicinta ne, shi yasa ba ma magana muka zuba musu ido." Jan waya caji ya yi ya fita zuwa wajenta, tana zaune ta cusa kanta a tsakiyar cinyarta. "Zaki tashi ko sai na zane ki?" Ciro kanta ta yi ta ga bulala, zaro ido ta yi ta miƙe jikinta na rawa dan ba a taɓa fuskarta ba. Sai dai iya kaka ta ja kunnenta. Tsoron dukar ne ya rufe ta dan dole ta koma tunda ta shiga ɗaki. Ƙarshe zazzaɓi ne ya rufe ta ta kwanta. Ta yi ta kuka har idanuwanta suka yi ja. Tana yi tana cewa, "Maye kai mummuna da shi, daga zuwan shi ya sa ni kuka, sai na gaya wa baffa na wani ya zo ya sa ni kuka har ya ce zai zane ni." Jan majinar ta sayi abinta tana kuka tana jan majina har bacci ya kuma sace ta. A'a, Amidu ba na so kar ka kuma kai idan da adalci yar Abtisham bata cancanci duka ba ko ma me ta yi babu ruwanka, ta ya zaka ɗauki bulala ka ce zaka zane ta? Gaskiya ban ji daɗi ba. Ki haƙuri mami, amma kuma mami wannan abin da yake mata wallahi babu gata a cikinta sai don kai. Ta ya zaki zuba mata ido ta yi abin da ta ga dama? Yau ba don Allah ya kare ba ai mahaukacin nan ya kashe Jalal. Sosai ya nuna musu ba su kyauta ba, amma mami ta yi. Da dare da aka zo cin abinci ana nan ne suka haɗu da Jalal, kallon shi ta yi ta fashe da dariya ta ce, "Kaga bakinka kamar an auna ka da danki himili guda, ina ruwan rangogon sai ka ce budurwar jaba." Ke ya daka mata tsawa. Jiyawa ta yi ta kalle shi da ta ga baffanta a kusa da ita, komawa kusa da shi ta yi ta murguɗa mishi baki tare da cewa, "Baffa na, kaga wannan ɗazun bulala ya ɗauka zai zane ni, dai ka kai ni wajen iyata. Kul kar na kuma jin kin ce mishi wancan shine yayanku Hamidu Daula, kina ina ya dawo?" Tashi ta yi daga gurin cin abincin ta koma falo ta fasa kuka. Ɗiban abincin mami ta yi ta biyo ta har falon, zama ta yi kusa da ita ta ce, "Fari zo ki ci abinci, na san baki ci na rana ba." Kallon mami ta yi sannan ta ce, "Ina son ganin babana ni ma." Jikin mami ya yi sanyi ta hanyar sannan Fari ta ce, "Ba ki son gaskiya, idan an miki faɗa sai ki gudu. Baki san abba ki ba zai yi alfahari barin baya ba, yayanku ne Amidu, kar ki kuma ce mishi wancan, kuma ki daina tsokana, kin ga garin tsokanar ki an fasa wa Jalal baki har da kai." Dariya ta kyalkyale sannan ta ce, "Wallahi baki ga yadda bakin shi ba kamar na saniya." Kallon Jalal kowa yi suka fashe da dariya, musamman yadda bakin ya koma. Miƙewa ya bar cikin gidan yana nazarin me zai mata ya huce haushinsa a kanta. To ki ce mihi ya daina kiran Hansatu ɗakin shi. Shiru falon yayi kafin ta kuma buɗe baki ta yi magana, sai ji ta yi an buge bakinta. Riƙewa ta yi tana kallon mami don ta baya aka daki bakinta. Jiyawa ta yi don tana kirar kukanta ne, ganin yanayin fuskar shi babu annuri yasa ta kifa kanta jikin mami ta fashe da kuka tana cewa, "Wayyo Allah na mama na, wayyo Allah na abba na zai kahe ni. Ni kan ku maida ni gurin iyata."
Birkita masa lissafi ta yi da bori na fitar hankali tare da mungun rikici. Dama jikinta zazzaɓi take ya ƙara tasowa. A jikin mami ta makale har lokacin barci ya yi. Buhayya ta zo ta riƙe ta suka kwanta. Bayan tafiyar su ne Alhaji Muhammadu ya juya ga Amido cikin faɗa ya ce ba na son sauran hannu. Idan ba ta gani ba, ai ba za ta faɗa ba. Kar ka kuma dukanta. Ba na so don yau na ji ba daɗi. Ka ji tsabar dukar ya shige ta tana kiran iyayenta. Amma daɗi, haka za ku ci gaba da ganin ta tana taɓa son ranta, wallahi za ta lalace. Idan masifar ka ba ta lalata ta ba, babu abin da zai faru. Ku ne kuke ganin illar abin da take yi, ƙuruciya ce take yi haka. Ƙarshe faɗa suka koma mishi, shi da yake ganin gyara. Cikin dare zazzaɓi ya hana ta barci, sai kuka take tana cewa zan sha ruwa. A firgice Fahama ta tashi zuwa ɗakin mami, sai ga su nan tare. Dole suka tattara ta zuwa asibitin Ni'ima da ke can New GRA. Suna zuwa aka amshe su, ba wani abu ba ne sai tsoro da ya haifar mata da zazzaɓi. Ruwan na karewa zuwa ƙarfe 5 aka sallame su. Ko da gari ya waye bata tashi da wuri ba, sai ƙarfe 2 ta farka da yake ɗakin mami aka kawo ta. Tana tashi ta fito falo, ganin duk suna hira sai wata katuwar doll da ta gani, ko na ce teddy babba, ihu ta saka tare da komawa cike da gudu. Fari Buhayya ta kira sunanta, dariya Arif yake bakin mungu kawai, ai na san saboda ita ka saka a gurin, kuma sai na gaya wa daɗi, ai ka san bata da lafiya, za ta ji sauƙi ta yi maganin ka ƙato a jebo. Tura baki yayi sannan ya ce ke kuma tsinken biro kawai. Makekiyar shi Amroziya ta yi cikin faɗa ta ce wawa kai katon banza, ina ruwanka da ita da zaka razana ta, kuma sai mun ƙona teddin. Shigowa ɗakin da take suka yi suka ganta can ƙuryar gado, zama suka yi suna bata haƙuri. Bandaki Buhayya ta shiga ta haɗa mata ruwan wanka sannan ta ce ta je ta yi. Da yake ba ta jin daidai bata ce komai ba har ta fito wankan. Kayanta Amroziya ta kawo mata ta saka sannan suka sake fitowa falon. Kallon Arif ta yi ta kau da kanta. Dumaman tuwonta aka kawo mata, ki ci kaɗan sannan mami ta sauko daga ɗakin Alhaji Muhammad ta sa aka ɗauko mata maganinta. Ballo mata maganin ta yi tare da miƙa mata. Kallon maganin ta yi tare da zaro ido ta ce na higa uku, ina zan tura su, wallahi ina hin su mutuwa zan yi don wancan riƙe min wuya za ta yi. Ke amsa bana cin son sakarci, mami ta ce mata, wallahi bani shan su. Buɗe baki na zuba miki, Allah fa min makoshi na za su yi. Fari zan zane ki fa. Buɗe maza na saka miki. Kwaran kwatsa bani shan su. Ya ilahi, kina da lafiya ko magani ne ai? Dariya ta saka sannan ta ce ranar da muka je ruga na ga har ɗaya ba wata karsanar shi ta sha, ni ba karsana bace ba, alƙur'an bani shan su. Salon na koma yar mataki, ke ba ya ɗauko min bulalar can na zana fitananniyar yarinyar nan. Allah mami karki zane ni dan ba zan iya haɗiye ɗin ɗikeken maganin can ba, dama ƙananu ne. To na ji, bari na jiƙa miki. Tura baki ta yi ta ce ni yar akuya ce da za a bani jikakken magani? Allah ni na tsani maganin, na ji sauƙi ba. Assalamu alaikum. Muryan shi ya gauraye falon. Mami na jiƙa min na sha, ba ni kuma miki gardama. Jiƙa mata ta yi maganin tana kwalla tana komai. Zama ta yi yana kallon TV, bai ma san tana gurin ba. Don tun da ya ce good afternoon mami bai kuma cewa komai ba. Mika mata kofin mami ta yi sannan ta ce lafiya lau, ya gajiyar hanya? Karɓa ta yi ta kalli maganin, ta kalli mami, ta kuma kalli inda yake, sai ta fashe da kuka ta ce to wallahi ne kanki ɗaure ni kawai don bani iya shan su da hannuna. Dafa goshi mami ta yi tana kallon ta kafin ta ce yayin su dan Allah ba ta maganin nan ta sha. Idanun shi na kan TV ya ce ayya mami, ki karasa aikin ki kawai dan ni zan ballo muku teku ne kuma ba ku da abin tarewa. Tashi ta yi ta bar falon, juyawa ya yi sannan ya ce kafin na ƙara ƙarar tibin nan na ga babu komai a cikin kofin, ko na miki dukan da sai kin haɗiye kofin ga baki ɗayan shi. Jikinta na rawa ta ɗauka ta kifa a bakinta tana sha tana yunƙurin amai. Ai kuwa tana shanyawa amai na zuwar mata duk ta kwara mishi a jiki. A tsorace ta ja baya tana kallon kayan da shi kan shi yadda ta jiƙa mishi jiki da aman. Wulla mata remote yayi ya bar falon. Dariya ta saka ta ce ɗan gayu, to yau na ga ƙarshen gayu tunda na zabga maka amai na kuma sai ka yi yadda ka ga dama da ni. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.